Kaji, na ce ka cire abin da ka sa a fuskarka ko in tona maka asiri. Za ka cire ko sai na tara maka mutane? Tun ranar da muka tare da ke, na ji duk abin da kuke faɗa a waya da shi. Na ƙi in sanarwa da mahaifiyata ne saboda kada ta kwana da baƙin cikin abin da na faɗa mata. Kin ci cikin kin ci dukkan ƴan uwanki. Yanzu Halima, kin yi wa kanki adalci? Kin yi wa iyayenki adalci? Kin yi wa ƴan uwanki adalci? Kin yi wa mijinki adalci? Ko Halima, kin yi wa aurenki adalci? Ki je ki nemi gafarar Ubangiji abin da kika aikata.
Ke dakata, dakata. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Idan aka ce min Halima za ki aikata haka, ba zan taɓa yadda ba. Sai gashi wai da aurenki Halima, ki ɗauko ƙaton banza zandiki ki kawo gidan aurenki. Wa iyazu billahi. Allah wadarai da wannan rayuwar Halima.
Tun a daren tarewar mu da ke, na ji duk wayar da kuke da shi. A mama.
Na?
Na ce bari kawai in mata magana ta miƙo min fayil, saboda Abdul ne nake so in ba ya tafi da shi.
To kai mata magana sai ta miƙo ma, ai yafi.
Tunda ban sani ba ko bakin za su daɗe.
Mata dozin, mata dozin, ha ha. Mata dozin, rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin, da bakin maza wai mata mutanenmu. Mata dozin, wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin, ina za mu je ƙarya har da mai gemu. Mata dozin, na yo nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. Mata dozin, ha ha.
Na shiga tsaka mai wuya.
Kin shiga tsaka mai wuya ko kuma ni na shiga tsaka mai wuya?
Ke fa 'yar gida ce Halima, ko ba komai ba za ki taɓu ba.
In ji wa? Ni fa kaina ya kulle, na rasa me ya kamata a yi.
Ni yanzu burina kawai in ga na fita daga gidan nan.
Na fi ki san ganin ki a waje.
Yanzu me mafita?
A rashin kula ki da ban yi ba tsawon lokaci, ya kamata ki gane cewar akwai wani abu da na sani a tsarin tafiyar da rayuwarki. Kai kuma idan har lalata 'ya'ya mata ne, to saƙo ne, domin duk abin da kake yi 'ya'yanka kake wuta nadi. Wallahi duk abin da ke yi 'yar wani sai an wa 'yarka. Idan baka da 'ya mace, kila kana da ƙanwa. Idan baka da ƙanwa, kila kana da ya. Idan baka da ya, kila kana da 'yan uwa ko mata ne. Idan ma duk baka da su, to wata ran za ka yi aure ka haihu, kuma ƙarshen ta arban abin da za ka haifa akwai mace a ciki.
Wallahi duk abin da kai sai an yi wa 'ya'yanka. Iyaye suna ƙoƙarin su gina tarbiyyar 'ya'yansu, ko kuma kuna rusawa. Shekara da shekaru uba zai yana gina rayuwar tarbiyya ta 'yarsa. Rana ɗaya sai ku lalata 'ya'yan mutane tarbiyya. Wallahi ba za ka yi a banza ba. Duk mutumin da ya lalata 'yar wani, wallahi sai an lalata 'yarsa. Ba zan shigar da ku ƙara ba. Ba zan kai ƙara saboda in tona wa kaina asiri ba. Ku ji tsakaninku da rabbi samawati. Za ku iya tafiya. Na ce ku fice!
Subhanallah, subhanallah. Wa iyazu billahi. Wace irin bala'i ne wannan ya shigo mana cikin gida? Abin da zaki min kenan, Halima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sa, ga shehun ya zo.
Shigo.
Ok, sa.
Ranka ya daɗe, a taimake ni ranka ya daɗe. A taimaka min yallaɓai. Wallahi a taimake ni dan Allah yallaɓai.
Kwanta da hankalinka bawan Allah. Zo ka zauna. Ina so ka gaya min abin da ka sani, abin da ya faru da kai.
Ranka ya daɗe, daga na je gaida mara lafiya, na shiga, na gama gaida mara lafiya, ina fitowa kawai na nemi mota ta na rasa.
Shehu sunanka ko?
Na'am.
Shehu.
Ranka ya daɗe.
Ina so ka sani hukuma ta fi ka nazarin ko me za ka yi. Na farko ka sani ba gidan abokinka ka ce ba, gidan budurwarka ka ce. Shine gaskiyar al'amari. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya haka ne ranka ya daɗe, gaskiya ne, haka ne.
Wannan shine babban kuskuren da mutane ire-iren ku suke aikatawa wajen kawo wa hukuma wajen ƙarar da suka kawo. Maimakon su faɗi gaskiya sai su yi ƙarya. Kuma sannan ku zo kuna kukan ba a yi muku adalci ba. To shin idan baka gaya wa ma'aikaci gaskiyar al'amari ba, ta yaya zai maka hukuncin da ya kamata? Ba zai yiwu ba.
Ranka ya daɗe, wai ina jin kada in faɗi na je gidan mace ne jama'a su dinga kallo na da wani irin yanayi da.
Wannan duk daga baya ne. Ka fahimci ni? Inda ka je gunta, whatsoever, yanzu abin da nake so shine ina so a taho min da yarinyar da ka je wajenta.
To ranka ya daɗe, ita ko me nata?
Baka ji abin da nace ba? Ai ko ba ruwanta, amma tun da ka je gidanta kuma a ƙofar gidanta abin ya faru, dole za mu yi mata tambayoyi. Saboda tana ɗaya daga cikin suspect da muke zargi da ta ɗauke motarka. Don haka dole ne ta zo nan wajen kuma dole mu mata tambayoyi.
Ranka ya daɗe, gaba ɗaya ba na son ma nisa hannun Sumayya a cikin wannan kes ɗin.
Me yasa?
Sumayya tana da ɗan banzan surutu. Sumayya ta cika magana, ta cika surutu.
To ɗaya in tambaye ka yanzu duka. Kana so a ga motarka ko baka so?
Gaskiya ina so a
To masha Allah, ai tun da ka riga ka zo wajen hukuma, to ka ƙyale hukuma ta yi aikinta. Ita hukuma kowa a wajenta suspect ne. 'Yan tambayoyi ne kawai za a kira ta ta zo ta amsa. Ka gane? Masha Allah.
To shi ke.
A'a, Shehu, an ga motar ne?
Wallahi a'a, ba a ganta ba wallahi.
Lafiya na ganka duk wani iri?
Wallahi ofishin 'yan sanda ne suke son ganin ki.
Ni kuma?
Kwarai kuwa. Wasu 'yan tambayoyi ne kawai muke buƙata za ki je ki amsa su yanzu nan za ki dawo.
Wato Shehu zargina ma kake yi ko?
Ko ɗaya ba haka ba ne Sumayya, ba ki fahimce ni ba ne.
Dalla gafara can saurara. Ni za ka kawo maganar banza?
Dora kankara hajiya. Shi wannan ba shi ba ne yake buƙata ya warke jeshan ɗin. DPO ne yake buƙatar haka. 'Yan tambayoyi ne kawai za a maki insha Allah yanzu yanzu nan za ki dawo.
Mata dozin.
Sumayya sunan ki ko?
Haka ne yallaɓai.
Wasu 'yan tambayoyi nake so in miki da fatan zan samu amsarsa.
Zan baka amsa daidai da abin da na sani yallaɓai.
Kina ina aka sace motar Shehu?
Muna cikin gidana tare da shi.
To amma a daidai wannan lokacin da Shehu ya shigo, kin tashi kin shiga banɗaki kuma kin ɗau tsawon lokaci. Kuma a lokacin da kika fito daga banɗakin nan ba a ga alamun ruwa a tattare da ke ba.
Yallaɓai, wannan wace irin tambaya ce? Waye ya shigo da har ya san cewa na shiga ban ɗaki na fito babu alamun ruwa a jikina? Wannan wace irin tambaya ce, yallaɓai?
Sumayya, ina so ki fahimci. Muna da buƙatar sanin abin da kika sani, ki sanar da mu. Wannan shine.
Yallaɓai, wannan shine gaskiyar abin da na sani na faɗa maka.
Sumayya, ina so ki sani, Shehu ya zo ƙofar gidanku. Lokacin da ya zo ƙofar gidanku, saboda irin yanayin yadda ya san anguwar yadda take, ana 'yan sace-sace da ɗan ɗauke-ɗauke. Lokacin da Shehu ya ciro batir ɗinsa a cikin motar ya shigo da shi cikin gidanki, ya kawo shi ɗaki, baki ji daɗinsa ba, ranki ya ɓaci sosai.
A'a, yallaɓai, waye baka wannan labarin?
Bayan ya shigo gidan, ranki ya ɓaci amma baki nuna masa ba, sai kika rasa me zaki. Sai kika ƙirƙiri wanka, kika shiga banɗaki. A lokacin da kika yi amfani da wannan banɗakin kika kirawo saurayinki mai suna Raps.
Raps.
Mata dozin.
Lalle mu buɗe ido, mu sa ido akan wannan lockdown. Whoever come out without permission, she deserve to be punished.
Kamar masu kayan abinci, kaga su an ce an ba su dama su fita su yi sabgar su. Ko da mun tare su sun yi complain akan haka, me ya kamata mu ce musu?
Ku fara dubawa idan akwai naman kaji, ku tsame naman kajin, ku samu wani kyakkyawan kwano mai murfi, ku zuba kayan kajin a ciki, ku kawo min ofis. Sannan ku rarraka su gida.
Lockdown.
Ba ni ruwan nan.
Ga ruwan nan fa mai gida.
To ki zuba mun mana. Ina za ki ki tsaya mana in ƙarasa sha. Ɗauko mun hulan nan.
Ikon Allah. Wai na kwanci ya faɗi. Ta.
Ɗauko mun rediyon nan.
In Allah ya yarda wannan lockdown din ba za mu ƙara maimaita shi ba. Wannan gaba gaba cewa zai sai na kai shi ban ɗaki ne mai wanka.
Shar al'amari mai rabe-raben ƙwayukan idanu don taya zuban ƙwarewa kallo. Alkausar Movies Investment Limited tare da Ajifafa Movietone suke gabatar da gawurtaccen shiri sabo mai taken Zaman Gida.
Yanzu kai baka san akwai lockdown a ƙasar nan bane?
Ranka da ni na ga 30 daka da waje, wallahi ban da 30,000.
Ba da 20. Akwai 15?
Babu.
Kar ka ɓata min lokaci, ba ni ₦2,000.
Wallahi 300,000 ne kawai nake. Ka ganta nan ma ranka.
A'a, albarkacin tsufa. Ina baba wani baka ci ido yin ce.
Sakamakon zaman coronavirus ɗin nan shine aka shirya tallafi za a ba wa mutane.
Allah dai kun ga an karɓi 500 ɗin ku, an karɓi 500 ɗin banza, 500 ne ta kan tallafin nan.
Lockdown. Zaman Gida.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a cikin wannan afirkin. Idan kuka haɗa mutane wannan larura, kun kan mutane.
Bunƙasar saƙarsa mai burge idandunan makallata. An jere gida-gidan shirin da jarumai gwanaye, ku yi kallo lafiya ras. Lockdown. Zaman Gida.
Ka san Allah in dai ka bata abin nan ta ci, to babu wanda ya sai hana ta ta je makwancin ka wallahi.
Amma banza ne kai.
Zaki ko giwa ce tafi?
Wallahi ba zaki bane, ba giwa ba.
Amma kake wannan dan banzan gudun?
Dole ne in gudu.
Damusa ko me?
Eh, ba da mata bace.
Maciji ne kai.
Ba mai shafi maciji, wallahi corona muka gani ido da ido. Ga ta nan.
Wanda ya shiryo shirin, Abdullahi Ajifafa.
Ai ba ɓarawo bane.
Barawo ne kai. You deserve to be punished.
Yeah?
Yes.
Haka ne. Haka ne. Punish.
Kada zaka tsaka na wani.
Gwada na aka yi fa, ina da cutar corona na gudu fa.
A Lagos?
Eh, a Lagos shi sa na gudu.
Tsara labari haɗe da matsayin ba da umarnin shirin, Ibrahim Bala. Zaman Gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina masu son kashe kuɗi, ina masu taron biki ko suna, ko kuma sari su siyar ɗaiɗai ko kuma su zuba a cikin kantinsu. To fa ka garzayo domin ka kashe kwarkwatar bakin kwaɗayinka. Husna Kitchen, ko kuma ka ce Husna Milk Candy. Samfarin ɗaɗasan gullisuwa ta zunzurutun zanzanin madara ko kuma alero madara zunzurutunta. Ka taho Husna Kitchen domin ka kashe kwaɗayinka. Wannan fa kwaɗayi ba a ba yaro mai ƙuya. Abin sai wanda ya sa a ɗan ɗasheshen bakinsa. Husna Kitchen, ko kuma in ce Husna Milk Candy, mun shirya tsaf domin mu gamsar da masu sha'awar shan maƙulashen madara ko kuma gullisuwa. Akwai lambobin wayarmu ga mai buƙatar ɗaiɗai ko sari gidan biki ko kuma gidan suna ko kuma wani taro na musamman, a kira mu, za mu garzayo ko da katan nawa kake so mu kawo maka. Husna Kitchen, ko kuma in ce Husna Milk Candy.
A ina kuke? Ba a rukutan.
Wayo Allah, wayata!
Izina sabon salo.
Gaskiya ne. Alhaji, abin da Hajiya Bilki ta faɗa daidai ne. Don saboda samun miji kamar ka wanda yake kyautata wa iyalinsa.
Yaya ake yana ina?
Duk na je inda ake tunanin za a same shi, mun ji ba mu same har inda yake zuwa cin abinci mun je. Sama da awa ɗaya na ƙara bai zo ba.
Izina sabon salo. Izina sabon salo. Mata dozin.
Wannan fa?
Tsaro.
Kamar ya tsaro?
Saboda 'yan ƙananan ɓarayin layin nan masu ƙananan basira, na ciro batirin na shigo da shi saboda su shiga su saki su yi su yi su yi su ji shiru.
Gaskiya ne, ka yi dabara. Mu shiga ciki.
Mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je 'yan
Sumayya, ina zuwa kuma?
Zan ɗan je ne in ɗan watsa ruwa.
Da ni ma na ɗan zo da wani ɗan kayan marmari haka, suna nan a mota.
A ka bar shi, ina fito sai ka je ka ɗauko mana.
Mata dozin ta baki.
Amma ni ma na ɗan gaji wallahi, bari in ɗan matse ni ma.
Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin, ina za mu je, ƙarya har da mai gemu. Mata dozin, na yo nazari, mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin.
Hello? Ya ne? Kana ina? To duk inda za ka samo batirin mota, ka samo ka shigo da shi. Saboda ya shigo da nashi gida. Ina fatan dai ka taho da irin mukullin nashi da kayan koko? Ok, to shikenan, idan ka ɗauki motar. Idan ka yi nisa ko ta waya ne ka taɓo ni. Ni kuma zan yi ƙoƙari na hana shi fita. To shikenan.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In babu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka.
Ke da kika ce za ki yi wanka, ya na ga kin fito jikinki a bushe haka?
Kai, ba wanka ne ba fa.
Ba wanka kika yi ba, to me kika yi?
A'a, sai ka ji?
Ok, to shikenan. To bari in je in ɗauko wannan kayan a mota ko?
A ranan nan? Aka bari sai rana ta yi sanyi. Ka san yanayin unguwa. Kiwon mutum ake ba dabba ba.
Kuma fa gaskiya ne, kin zo da magana. But amma na ga kaman ai rana ne. Ba wani matsala.
Hello? Humaira, kin karɓo saƙon? Ok, kin yi nisa? To shi kenan, idan mun haɗu anjima sai na karɓa. Yawwa. Wai kaga Humaira ce ƙawata. Ta karɓo min saƙo kuma ta yi nisa da gidana. Ko za ka raka ni muje?
Ok to. To shikenan, amma bari in ɗauko kayan nan na mota ko?
To shi kenan.
Ba matsala ko?
Mata dozin. Mata dozin. Rayuwar zamaninmu.
Hello? Ka ji na kira ka da sunan mace ko?
Eh, gaskiya ne, na ji wallahi. Me yake faruwa?
To ai lokacin yana zaune ne. Ka san me nake nufi da ka karɓo saƙon?
A'a, sai kin faɗa.
Ok, ina nufin ka ɗauki mota?
Ok.
Ka san me nake nufi da gidana yayi nisa?
A'a, sai kin faɗa.
Ina nufin ka yi nisa da motar ta yanda ba za a iya kama ka ba?
Gaskiya ne, shi yasa nake mugun son ki wallahi. Wannan acting ɗin naki yayi kyau.
Ka san me nake nufi da idan na fito zan karɓa?
A'a, again kuma?
Ina nufin idan na fito za mu haɗu.
To shikenan, ba matsala. Na gode sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mota ta? Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya, mota ta Sumayya.
Motar ka.
Mota ta Sumayya. Wayyo mota na Sumayya, an ɗauke min mota na je ban ga mota ta ba.
Ka turo saƙon da yake ciki kuma?
Wannan sako Sumayya, mota na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo mota na. Inna lillahi. Sumayya, mota na, an ɗauke min mota.
Ina fatan duk abin da na faɗa shine abin da ya faru.
Gaskiya ba haka ba ne yallaɓai. Ni ban san komai akan wannan abin da ka faɗa ba. Ta ya za a yi ni da nake cikin gida tare da shi a kulle har wani ya san abin da ya faru a tsakanina da shi?
Wanda kuka shirya abin ke da shi, shi ne ya faɗa.
Wane ne wannan?
Sagir.
Sagir kuma?
Ƙwarai, Sagir. Yes, come in, Sagir. Waye wannan?
Raps.
Zauna, ke, zauna. Ce nake tashi. Ina fatan kin gane waye wannan. Ina so ki sani duk wani mai aikata aikin laifi hukuma tana kallonsa. Kuma ba wai bacci take ba. Tana kallon duk irin abubuwan da kuke yi ko kuma tana bibiyar ku. Kuma ina so ki sani babu wani wanda yake aikata laifi wanda hukuma bata san inda yake ba, sai dai kawai ta barka domin tana da manufa a kanka. Ko kuma ki san da cewa Sagir hukuma ce ta bashi assignment kuma a kanki. Duk abin da yake da sanin hukuma yake yi, ma'aikacinmu ne, ɗan sanda ne na farin kaya. Mu muka bashi wannan assignment ɗin a kanki. Ina so ki sani tun lokacin da kika yi waya da shi kuma kika sanar da shi cewa Shehu ya zo kuma ya shigo da batirin motarsa cikin gida muka sani. Kuma ina so ki sani a wani lokacin yana kusa da gidan kuma tare da ma'aikatanmu wanda suka zagaye gidan. Saboda haka wayar ma da kika yi da shi a cikin banɗaki yana dab da ke. Don haka ina so ki sani dole ne hukunci ya hau kanki domin an kama ki da laifi dumu-dumu. Kuma kar ki manta da cewa kamar yadda na gaya miki a baya, sunanki yana cikin rekod ɗinmu. Dama muna bibiyar al'amuran abubuwan da kike yi. Don haka you are under arrest. Kai kuma Shehu, Ga irin ta nan. Wannan is a shameless to you. Sai ka ci gaba da ƙin zama a gida cikin danginka, 'yan uwanka, iyayenka, abokanka, ƙannanka. Sai ka ci gaba da zuwa kana tarewa a bariki. Kaga irin ta kenan. Yanzu wannan ya zama maka izina. Allah ya taimake ka. Ba dan abin da aka yi ba, da yanzu motarka ta ɓace. Babu kai babu ita, ka yi asara. Wannan izina ne a tattare da kai. Don haka in za ka gyara, gara ka gyara.
Gaskiya ban yafe miki. Kin cutar da ni. Yanzu da ma haka zaki min?
Kai kai son zuciya da kanka. Ka ji ko? Don haka bar zancen. Sergeant.
Sa.
Sumayya. A tafi da ita a je a yi detaining ɗinta. A rubuta mata FR. A tura ta kotu gobe a yanke mata hukunci wanda ya dace a tattare da ita.
Okay, sir.
Don haka suna fita a tafi da ita ka je ka detaining ɗinta. Sagir, kai kuma ina so a case ɗin da ka rubuta.
Okay, sir.
Kai handling ɗinsa zuwa hannun IPO tunda za a rubuta mata FR sai a rubuta shi gabaki ɗaya a tura ta kotu. Ka ji ko?
Okay, sir.
Okay. Ita dama rayuwar haka take. Kar ki zaton cewa ko kuna da yawa. Ina da labarin wannan clique ɗin naku mata dozin. To ina mai tabbatar muku da sai kun dawo mata single. A ture ta.
Tashi mu je.
Zinatu. Haba Zinatu, ki tsaya ki ji. Wai ina za ki je ne haka?
Inda ka ɗauko ni.
Kamar inda na ɗauko ki, ban gane me kike nufi ba.
In maka gwari-gwari, gidan mu zan je.
Gidanku kuma? To wani abin ne ya faru, me za ki je ki a gida?
Kai fa kullum kana da ikon da zaka je ka ga mahaifiyarka. Ni ko tun da ka aure ni ka kawo ni gidan nan, ka hana ni in je gida. Ka raba ni da ita kenan.
Wai me ke damun ki ne?
Me ke damuna? Hauka nake yi kenan?
A'a, ni ban ce ba. Ya na ce kina hauka. Kin ga dan Allah ki yi haƙuri. Ki zo mu je mu samu mu zauna. Na yi alƙawari zan fa kai ki. Zan kai ki ki zagaye dangin nan.
Kullum haka kake faɗa. Tun da aka yi auren nan, baka bar ni na je gidanmu ba. Kai ko kullum kana da damar da zaka je ka ga mahaifiyarka.
To, duk na ji. Ki yi haƙuri dai. Kalli fa dan Allah inda na gwaggwafe ni yanka waɗannan abin duk dan fa saboda ki. Haba masoyiyata. Ɗan yi murmushi mana gani.
Mama, dama ina son faɗa miki duk kayan da muka samu wallahi sun ƙare. Kuma wani abin farin ciki ma duk wanda ya karɓi kayan mu ya biya, ba abin kowa ba shi, an tattara mana kuɗi.
Masha Allah. To Allah ya ƙara buɗe.
Amin. Ai mama duk addu'a ku ce, domin ni ina jin daɗi duk abin da na sa a gaba sai na yi nasara.
Sha Allahu. Ai addu'a dole ne ai ma addu'a. Ai duk wata uwa a duniyan nan kamata ya a ce tana yi wa 'ya'yanta addu'a. Saboda addu'a iyaye kamar yankan wuƙa take ga 'ya'yayensu. Musamman ma kai da kake min biyayya. Ai dole ne in ci gaba da ma addu'a, Umar. Allah ya ƙara buɗe. Wai ina magana saurayin Farida ne, tunda ka ce min za ka min magana har yanzu shiru nake ji.
To, amma gaskiya mun yi magana da shi, to kawai abin da na fahimta gaskiya yanzu ba aure ne a gabansa ba. Yana gaya min cewa ɗan bashi lokaci da kanan zuwa shekara mai zuwa zai kammala karatu, sannan kuma ya dinga fafutukar ma neman aiki sai ya samu aiki. To kin ga yaushe zaka ce kai da kake son kai aure yanzu kana jiran wani sai ya gama karatu ya nemi aiki?
A'a, kawai a ƙyale shi, a bar shi. Na ga ma akwai wani da yake yawan yi mata test. To dai har yanzu dai bai riga ya bayyana kansa ba tukunna.
In dai da gaske ke ma zai bayyana kan nasa.
To Allah ya sa.
Wai masoyi ai in dai da gaske ke zai bayyana kansa.
To, ya magana kai kuma auren naka? Kaga tun da Halima ta fita shiru nake ji, ban ji ka ce komai ba.
To ai mama ni magana aure na ce na riga na ba miki wuƙa da nama. Duk wacce kike ganin cewar ya kamata ta zo gidan ta zo, babu komai.
Allah ya ma albarka. To ni a tunanina me zai hana ka auri Ruma Sabo?
Ruma? Mama, wace ce Ruma?
‘Yar ƙanan babanka.
Kaga sai a yi tuwo na mai na. Kaga dama ba a san cewa Halima ta fita ban an tashi bikin ba wani bid'a ko wani abu za a yi ba. Kawai salin alin a yi biki a kawo amarya.
Ruma.
Ka je dai kai tunani.
Wace ce Ruma?
Mata dozin rayuwar zamaninmu.
Malam, ka dai ga yadda jikin nata yake.
Wako Malabu, rubutun da nake aikowa ba a bata ne?
Kowanne ana bata, ko ba haka ba Jamila? Ana bata. Wani abin tashin hankali shine malam. Haka za mu kwana da ita lafiya kalau, a wayi gari lafiya lau cikin haba-haba ta tafi makaranta. To aka tashi dawowa daga makaranta, haka za ka ga ƙawayenta sun rurruƙo ta. Nake ji aljanin nan da ke jikin yarinyar nan ba sa son karatu. Tana zuwa makaranta suke hawanta, su buge ta sai su tsato da ita hajaran majaran. In ta zo in aka muka yi mata ɗan tofi aka bata rubutu, in ta fara bacci fa sai ta kai gobe tana bacci.
To ba Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allah ya ba lafiya.
Amin.
Ah, Malam Habu, ina son ɗan ganin ka a waje.
To, to, mu je baba.
To in zaka dawo ka taho da lemun tsami.
To ba komai, lemon tsami ko?
Wannan zamani a yadda ya zo
To tashi ki sha maganin ku.
Na ƙoshi.
Ke ba fa abinci ba ne ba fa, magani aka ce ni.
Ban sha. Ni mura ce take damuna, a kawo min maganin mura.
To ai babanki zai taho da lemun tsami da tafarnuwa sai a haɗa miki.
Na kwalba nake so.
Na kwalba kuma. To sai ya dawo.
Mata dozin.
Akan maganar yarinyar nan. Wannan larurar tata ba aljanu ba ne.
To malam, me ke damunta kenan?
Wato magana ce zami ta gaskiya da gaskiya da kai. Yarinyar nan da ba ta da lafiya ba aljanu ba ne.
To, yanzu malam me ke damunta kenan?
Abin da ya fi kawai maimakon kai ta kashe kuɗaɗenka kana karɓo mata magunguna daban-daban na Hausa, gare ya zamanto cewar ka kai ta asibiti likita ya gwada ta ya ga duk irin laluran da suke damunta zai ma bayani.
Gaskiya ne malam, ni ma na daɗe ina wa'innan tunane-tunanen. To amma yanzu ka ƙara min ƙarfin gwiwa. Malam, tabbas zan gwada kai ta asibiti gurin likita mu ga menene.
Ai Malam Habu, in aljanin ne kamar ina nake bata wannan rubutun, sannan kuma a shafe mata jikinta da shi, kuma sannan da addu'o'in da nake yi mata, da tun ta samu waraka.
Wannan gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
Ita dama malam an ce ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata.
Kwarai.
Na gode malam.
To madalla. Allah ya ba lafiya.
Insha Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Zinatu, kin san fa ina son ki. Kuma ki sani hakan ce ta sa na tashi kafa kafa na gaya wa iyayena suka je suka nema min aurenki a gurin iyayenki. Kuma gashi yanzu Allah ya riga ya sa an dace. Ni da ke mun zauna a matsayin miji da mata. Kuma kin sani duk wata cikar soyayya ko a ce burin masoya shine su ga sun mallaki junansu kamar yadda muke ni da ke yanzu a matsayin miji da mata. Don haka dan Allah ki haƙuri ki zaman ki.
Amma duk ƙaunar da kake min Aliyu, ai bata kai ga ta iyayena ba.
Na fi iyayenki san ki. Domin tun da kika kai munzalin aure iyayenki suke buƙatar ki bar gabansu. Ni kuma mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ke, kuma ita ma dan ta zama dole ne.
Kamar yaya iyayena za su buƙaci in bar kusa da su?
Eh, hakan na nufin ki je ki aure ne ki zauna a ɗakin mijinki.
Amma ai hakan ba yana nuna ƙiyayya ba ce. Ƙauna ce. Iyayena suke buƙatar na je na yi aure domin nima na je da samu wata daraja ta daban.
Ni ne wannan darajar kuma gashi kin riga kin samu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mai gida ka dawo?
Wallahi na dawo.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa, baba.
Sannu. Ya jikin nata?
Jiki da sauƙi, tunda ta sha lemun tsami sai Allah ya bata lafiya.
Da rabuwa kike da wannan lemon tsamin. Ai mun haɗu da malam kuma mun yi ma magana. Malam fa ya ce wannan cutar tata ba ta Hausa ba ce. Cuta ce da za mu kai ta asibiti ta ga likita.
Mai gida, zancen kuma asibiti ai kuɗi ne.
To yaya za mu yi? Dole haka za mu kwaku baɗi. Mun samu dai in sai da wani abin na a samu kuɗin da za a je a kai ta asibiti. Kar fa ki manta cewar sun kusa fara jarabawa. Kuma haka za mu zuba ido sauran su yi jarabawa, ita rayuwar karatunta kike na ya lalace. Kar ki manta irin wahalar da muka sha a baya akan karatunta.
Gaskiya ne. To Allah ya bata lafiya.
Allahumma amin. Amin. Amma abin yana bani mamaki. Ka ganta lafiya kalau yanzu. Amma da zarar ta tafi makaranta sai dai a dawo mana da ita ranga-ranga.
Allah shi ya bar wa kanshi sani wanda ke damunta.
Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah.
Mata dozin. Mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin. Ina za mu je ‘yan uwana? Dozin.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In ba mu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi sha daka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma.